أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu masu girma, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda muke tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Akarmakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahma.
Barkanku da wannan lokaci, malam.
To barka ka dai, malam.
Barkanku da isowa wannan zaure mai albarka.
To barka ka dai, malam.
Madalla. To masu kallon mu masu girma, insha Allah ta'ala ba tare da mun tsawaita ba za mu shiga cikin wannan shiri namu mai albarka gadan-gadan. Kuma idan ba ku manta ba, a abin da ya gabata malam ya fara mana magana ne akan Nana Ruqayya yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya kasance kuma muka dakata a nan. Insha Allah za mu nema izuwa ga su malam domin mu dora bahasi a inda muka tsaya. Akarmakallahu, mun sake dawowa izuwa gare ku.
To Malam Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A
Malam Muhammad, kafin mu shiga cikin shiri ɗin kai tsaye, Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna sabuwar shekara lafiya, tare da fatan cewa ayyukan da muka yi a shekarar da ta wuce kyawawa Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa, munana kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya muna afuwa, tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da yin kyawawan ayyuka a wannan shekara ɗin, ya yi muna garkuwa kuma daga fadawa a ayyukan da suke sun tashi a tafarkin koyarwar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am malam. Amin ya Ilahi ya Amin ya Na'am.
Kamar yadda kuma bil khusus muna taya mabiya makaranta Ahlul Baita alaihi salam juyayi na farawar watanni na juyayi, wanda babu shakka mutum ya samu kanshi a cikin waɗanda suke zaman makoki wanda ya ƙunshi bayani akan falalar Ahlul Baita alaihi salam da kuma rayuwarsu da mukamansu da ambaton musibar da ta auku da su da kuma bayanin hukunce-hukunce da ma'arib da akhlaq ɗin da aka ruwaita daga Ahlul Baita alaihi salam.
Na'am.
Wannan wani abu ne da yake taufiki. Mutum ya kalli waƙi da reality zai ga cewa ba kowa yake samun wannan taufiƙin ba, ya samu kanshi a cikin masu magana akan Ahlul Baita alaihi salam ba. Bal ma al'asafi shadid, tare da dukan al'umma sun yi imani da wajibcin sansu da kuma cewa mutane ne ma'abuta falala, amma a cikin al'ummar musulmi ya wayi gari magana akan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi baya yi ma wasu daɗi, balma in mutum yayi za a jefe shi da laƙubba sun kai 313.
Na'am, mabambanta kala.
A ruwayoyi a makarantarmu, Imam Sadiq alaihi salam yana cewa inna minal mala'ika alladhina fis sama la yattali'una ila alwahidi wal ithnaini wal thalasa wa hum yadhkuruna fadla ali Muhammadin, فتقول أما ترون إلى هؤلاء في قلتهم وكثرة عدوهم يصفون فضل آل محمد صلى الله عليه وآله، فتقول طائفة الأخرى من الملائكة ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa haƙiƙa mala'ikun waɗanda suke a sama za su tsinkaye ilal wahid zuwa ga mutum ɗaya, wal ithnaini da mutane biyu, wal thalatha da uku. Imam Sadiq yana so ya nuna mutane ne yan kaɗan a doron ƙasa.
Ba su da yawa.
Ba su da yawa. Mala'ikun sama in suka yi tsinkaye gare su, wani hali suke tarar da su?
Su yi duba zuwa gare su.
Za su yi duba ya zuwa gare su. A wani hali suke duba ya zuwa gare su? Wa hum yadhkuruna fadla ali Muhammadin.
A halin suna ambatan sun haɗu ne, mutum ɗaya, biyu, uku sun haɗu suna ambatan falalar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Fatakul, sai waɗannan mala'ikun da suka tsinkaya da duba ya zuwa ga waɗannan mutanen 'yan kaɗan, sai su ce ma 'yan uwansu mala'iku, amma rauna ila ha'ula'i, yanzu ba ka kallon waɗannan, fi qillatihim, tare da cewa mutane ne 'yan kaɗan, wa kathrata aduwwihim, sannan maƙiyansu masu gaba da wannan aikin da suke suna da yawa, amma tare da haka yasifuna fadla ali Muhammadin, amma tare da haka suna bayanin akan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Wa alaihi wasallam. Na'am.
Fataqulu ta'ifatul ukhra, waɗannan mala'ikun ɓangaren su waɗanda ake cewa ba waɗanda ake ba labari, sai su ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim.
Na'am. Dhul fadlil azim.
Saboda haka falala ce mutum ya samu kanshi a cikin masu juyayi da shirya zaman makoki da halarta zaman makoki wanda yake ɗauke da bayanin falala Ahlul Baita alaihi musallam, yana da buƙatar ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Alaihim. Na'am.
Wannan tawfiki ne da dacewa daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ya datar da mu.
Alfarma annabi da Ahlul Baita alaihi musallam. Muna magana akan wafatin Nana Ruqayya.
Amin ya Salamullahi alaiha.
Akwai bahasi tsakanin malamai cewa yaushe ne Nana Ruqayya ta yi wafati.
Na'am malam.
Abin da yake mashhuri a mahangar malaman sunna cewa ta yi wafati ne a cikin watan Ramadana, a ranar da aka ci nasarar yaƙin Badar.
Badar. Na'am.
Wasu malaman suka ce lokacin da Zaid ibn Haritha ya zo yana bishara da nasara ɗin, ya tarar da Khalifa Usman akan kabarinta har ya riga ya binne ta.
Na'am.
Wannan yake ishara da nuni da cewa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi baya nan ta yi wafati.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan zancen da yake mashhuri a mahangar malaman sunna.
Na'am.
Wasu daga cikin malaman suka ce kalla, al'amarin fa ba haka yake ba, ba fa a Ramadana ta yi wafati ba fa.
Na'am.
Annawawi yake cewa ta yi wafati ne a watan Dhulhijja bayan yaƙin Badar din.
Na'am.
Ibn Qutayba yake cewa kalla, ba fa ta yi wafati ne a watan Muharram, wanda kaga zai zama cewa ya dace da watan da muke ciki.
Daidai wannan watan da muke ciki. Na'am.
Wannan yake ishara da nuni da cewa malaman nan suna da zance, in ka dunkule su za ka iya cewa guda biyu.
Na'am.
Na farko a Ramadan, na biyu a Muharram, musamman da ya zama wasu malaman sun haɗa maganar Ibn Qutayba da Nawawi cewa maganar Ibn Qutayba ta fi bin kwakwafi, tunda shi ya faɗa shekara 1 da wata 10 da kwana 20 bayan dawowar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Madina.
Na'am. Ban kofi. Na'am. Na'am.
So wannan kaga zai zama cewa yana kusa, ya dace da abin da yana kusa, ya fi na Nawawi zama bin kwakwafi na bayyana rana din, wanda da na Ibn Qutayba da na Nawawi za ka iya haɗe su guri ɗaya.
Na'am. Na lissafi. Na'am.
Wannan da ya zama matsala ce da natijar da za ta, akwai abin da muke so mu tattauna nan gaba wanda yana da alaƙa da wannan matsala ɗin.
Na'am akramakallah.
Akwai buƙatar ya zama cewa na karanta ibara da wani abu ne da abin da za mu ambata nan gaba na ya aka binne na Ruqayya yana da alaƙa da wannan.
Na'am akramakallah.
Matuƙar mutum a nan bai gama a kaiwa ga natija ba, wato natijar da ya kai gare ta a nan za ta iya tasiri ga abin da za mu faɗa nan gaba.
Na'am.
Saboda haka za mu karanta ibara.
Na'am.
Wannan malamin yake cewa fatuwufiyat, a taimaka haska muna, yawma ja'a Zaid ibn Haritha bashiran bi fathi Badar, جاء وعثمان واقفا على قبرها يدفنها كما مر، وكان تمريضها منعه عن شهود بدر، وضرب له رسول الله صلى الله عليه وسلم بسهمه من غنيمتها. قال النووي: توفيت رقية في ذي الحجة من هذه السنة، لكن ذكر أهل السير أن وفاة رقية كانت في رمضان حين كان النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة بدر كما مر.
Alaihi wa sallam.
Wannan malamin yake cewa saboda haka ya faɗa a farko cewa abin da yake a wannan shekara ɗin na Ruqayya ya zama cewa ta yi wafati. Yake cewa ta yi wafati ne a lokacin da Zaid ibn Haritha ya zo yana mai bushara da an ci nasara a yaƙin Badar.
Badar, na'am.
Yake cewa ya zo kuma alhali Khalifa Usman yana akan kabarinta yana binne ta, kama mara ya ce kamar yadda isharar shi ya gabata.
Bayani ya gabata. Na'am.
Wa kana tamriduha, ƙoƙarin kulawa da lafiyarta, wannan shine abin da ya hana Khalifa Usman halartar yaƙin Badar, tunda ba da shi aka yi yaƙin Badar ɗin ba.
Yaƙin Badar, na'am.
So amma tambayar da za ta zo, me ya hana shi zuwa yaƙin Badar ɗin?
Na'am. Na'am.
Shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, yanda suka faɗa, ya bar shi saboda rashin lafiyar na Ruqayya ya kula da ita.
Na'am.
Qala Nawawi, Nawawi yake cewa la, ba fa ta yi wafati ba ne fa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana gurin yaƙin Badar ba. La, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya dawo daga yaƙin Badar. A Zulhijja din wannan shekara din ya zama cewa ta yi wafati.
Ma'ana kenan akwai watanni kenan a tsakani.
Kaga akwai watanni, kaga tunda Ramadana, kaga za a zo watanni, za a zo Shawwal, Zulqa'ada, Zulhajji, kaga wannan zai zama cewa a wata uku.
Ƙwarai. Za a zo watanni Shawwal, Zulqa'ada, Zulhajji.
Yace sai dai ma'abuta tarihi sun yi bayanin wafatinta ya kasance a Ramadana ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana a gurin yaƙin Badar.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka shi wannan malamin me yasa bai karɓi maganar Imamun Nawawi ba? Saboda cewa wani abu ne da malaman sira sun ambata cewa wafatin ta ba wannan lokacin ba ne, ya kasance lokacin watan Ramadan.
Suka rawaito cikin watan Ramadan. Na'am.
Wannan wani malami ne, a ina ya zo? A Tarihul Khamis, a marubucin littafi ɗin ku a haska mana sunan littafin, Hussein ibn Muhammad ibn Hussein Bakari ne, wafatinsa shekara ta 966, bugu Daru Sadar Beirut ne. Littafin yana da juzi'i biyu, juzi'i na farko shafi na 406.
406. Na'am.
Wannan kaga mai wannan littafin ya takaita muna aiki, ya kawo mana zantukan malamai guda biyu, wato zancen farko da zance na biyu da muka kawo a wannan kadiyya ɗin.
Na'am. Na'am malam.
Malami na gaba yake cewa, saboda mu kawo zancen shi Ibn Qutayba, a taimaka haska mana: wa kanat wafatuha lisana wa 10 ashhurin wa 20 yawman wa 10 ashhur wa 20 yawman min muqaddimihi sallallahu alaihi wa sallam almadinata, ذكره Ibn Qutayba. Yake cewa wafatin na Ruqayya din ya kasance lisana shekara da wata 10 da kwana 20 daga dawowar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam Madina.
Na'am.
Wannan Ibn Qutayba ya kawo shi bayan hijirar shi zuwa Madina.
Ma'ana bayan hijirarsa kenan daga Makka zuwa Madina. Na'am. Na'am.
Wannan kaga zai zama cewa a kamar yadda muka faɗa zai iya yiwuwa a haɗe shi da na Annawawi.
Na'am.
Wannan a dunkule, sawa'un haɗe su ko ba haɗe ba, insafi wannan ya fi zama da kai, ya fi zama dalla-dalla na bayyana, tunda a wannan zai kasance a Muharram ne ba a Zulhijja ba, kamar yadda malaman suka yi bayani.
Na'am. Na'am.
Wannan a ina ya zo? A haska mana Zakhairul Uqba ne fi manaqib Zawul Qurba na Muhibbuddin ne, wafatinsa shekara ta 694, a bugun Maktabatul Qudsi ne, Alqahira. A nuska ɗin da suke amfani da ita ta Darul Kutub Misriya ce da Khizana ɗin Taimuriya, na karanta sunan daidai, shekara ta 1356, shafi na
163.
163. Wannan kaga zantuka guda biyu da aka kawo, ko kuma mu ce zance guda uku akan lokacin wafatin na Ruqayya.
Na'am. Nana Ruqayya salamullahi alaiha.
Illa ya me yasa na kawo wannan muqaddima din? Ƙari akan muhimmancinta yana da alaka da bahasin cewa da gaske ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai baya dan ta yi wafati. Wasu hadisan da malaman sunna suka ruwaita kuma suka inganta su suna nuna cewa kalla, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nan fa ta yi wafati.
Na'am.
Ba kamar yadda muka ambata a baya ba.
Ba kamar yadda ra'ayi mashhuri ya tafi ba na cewa bayana.
Na'am.
Saboda haka dai wannan hadisi din yana ƙarfafa ra'ayin su Nawawi da Ibnu Qutayba.
Qutayba, na'am.
Illa kawai in wannan ya auku, to zai zama cewa ya haifar da bahasi akan menene gaskiya abin da ya faru a wannan hadisi din.
Na'am.
Illa wasu malamai sun kau da kai daga bin kwakwafin me ya faru ta hanyar nuna cewa la, ai ba na Ruqayya bace, ƙadiyya ɗin tana da alaƙa da Nana Ummu Kulsum.
Na'am.
Wannan kaga matsala ɗaya ce, ba wani bambanci, sawa'un na Ruqayya ce ko na Ummu Kulsum.
Ummu Kulthum, na'am.
Wannan akwai buƙatar a gane menene hakikanin abin da ya faru har wannan aiki ɗin da suka ruwaita ya gangaro daga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Haska muna wannan hadisin mai namba 6852. An Anasin قال لما ماتت رقية بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يدخل القبر رجل قارف أهله الليلة، فلم يدخل عثمان القبر. هذا حديث صحيح على شرط مسلم ولم يخرجاه كوكما ولم يخرجه، سكت عنه الذهبي بالتلخيص.
Na'am.
Alhakimin Nishaburi yake cewa daga Anas ya ce a lokacin da Ruqayya, kaga a nan ya faɗi sunan wace ce ta yi wafati, ya ayyana.
Wace ce? Ya ayyana. Na'am.
A lokacin da Ruqayya ta yi wafati, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mutumin da ya zama cewa ya kusanci iyalin shi a wannan daren, to kada ya shiga kabarinta.
Sallallahu alaihi wasallam. Iyalinsa. Na'am.
Wato ya yi wani abu da ya aikata wani abu da bai kyauta da dacewa ba a wannan daren akan iyalin shi, kar ya shiga kabari.
Iyalinsa. Kabarinta. Na'am.
Ya ce falam ya dukulu Uthmanu alqabr, saboda haka wannan maganar ta hana Khalifa Usman ya shiga kabarin, alhali matar shi ce, shine wanda ya fi dacewa da ya shiga kabarin.
Usman ya shiga kabarin. Ƙwarai. Tunda matar shi ce.
Amma sakamakon wani aiki da ya aikata da dare, wannan ya hasa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya hana shi shiga kabari.
Na'am. Na'am.
Malam Hakimin Nishaburi ya ce wannan hadisin ingantacce ne a sharaɗin Muslimu, sai dai Bukhari da Muslimu ba su fitar da shi ba, ko kuma mu ce Muslimu bai fitar da shi ba. Zahabi a talhisi ya yi shiru, bai ce komai ba akan wannan ba.
Ko Bukhari. Na'am.
Hadisi na gaba wanda yake kaga Hakimu yana so ya ɗora shi ya ce hadisi ɗaya ne, ku haska mana shi.
Na'am.
Ya ce an Anas ibn Malik qala shahidtu dhafna binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa jalisun ala al-qabri wa ra'aytu aynayhi tadma'an فقال هل منكم رجل لم يقارف الليل أهله؟
Wa alaihi wasallam.
فقال أبو طلحة أنا يا رسول الله. قال فانزل في قبرها.
Na'am.
هذا حديث صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجاه. ذهبي على شرط البخاري ومسلم.
Na'am.
Bayan wancan hadisin, Hakimu sai ya kawo wani hadisi, amma a wannan hadisi din ba a ambaci sunan wace ce ba. Amma a jerin yadda Hakimu ya kawo shi, wannan yana nuna cewa bisa ƙarina ɗin wancan da Anas ya faɗi Ruqayya, wannan yana nuna wannan mai zuwa yana fada alaƙa da Nana Ruqayya.
Na'am. Na'am. Yana magana akan Ruqayya ne, Nana Ruqayya. Na'am.
Yake cewa Anas ɗan Maliku yake cewa na shahalarci binne ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wa huwa jalisun alal qabri, alhali manzon Allah yana akan kabari din. Wa ra'aitu ainihi tadma'an, na ga idanuwan shi suna zubar da hawaye,
Zubar da hawaye. Na'am.
yana kuka. Sai yake cewa hal minkum rajulun lam yuqarif al-laila ahlahu, ko akwai wani mutum a cikin ku sahabbai wanda bai yi ma ahalin shi laifi ba?
Na'am.
Faƙala Abu Talha, sai Abu Talha ya ce ana ya Rasulallah, ni ne wanda ban yi wannan aiki din ba.
Na'am.
Fan ƙala, sai manzon Allah ya ce fanzil fi qabriha, shiga cikin kabarinta.
Na'am.
Hakimu ya ce wannan hadisi ne ingantacce akan sharaɗin da Bukhari da Muslim suke inganta hadisi. Malam Zahabi yake cewa abin da Hakimu ya faɗa gaskiya ne.
Na'am.
Ala sharɗil Bukhari wa Muslim.
Ya inganta.
Ya inganta.
Na'am.
Wanda kaga wannan hadisi din ya fi ƙarin bayani akan me ya auku. In muka haɗa shi daidai da jerin da Hakimu ya yi, wannan yana nuna wannan hadisa ɗin da wannan al'amarin ya auku ne akan Nana Ruqayya yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wannan a ina ya zo? Ku haska muna al-Mustadrak ala Sahihaini, marubucin littafin Hakimun Naishaburi ne, wafatinsa shekara ta 405, ta hakikin Mustapha Abdulkadir Atani, bugun Darul Kutub Al-Almiya Beirut, bugu na farko shekara ta 1411, wanda ya daidai da shekara 1990. Littafin yana da jizi'i 4, jizi'i na 4, shafi na 52. Wannan kaga muka haɗa waɗannan hadisan kamar yadda Hakimu ya haɗa su, wannan mutum zai iya cewa lalle wannan abin da ya auku ɗin yana da alaƙa da Nana Ruqayya salamullahi alaiha.
Na'am.
Mai babban littafi Bukhari ya ruwaice shi, illa kawai Bukhari da ya ruwaice hadisi ɗin ya cire, bai ruwaice da ce bai faɗi wace ce ba,
Na'am. Bai ambaci suna ba a ciki.
bai ambaci suna ba.
Na'am.
Yake cewa babu man ya dakhulu qabr al-mar'a.
Amma kuma kaga malam a matanin da muka karanta kaga ya ce walam yakhrujahu, bai ba su ambace shi ba, ba su fitar da shi ba, amma kuma a gefe guda.
Eh yawa, kaga wannan Bukhari ya ruwaice hadisi din, illa kawai bai ambaci a suna ba.
Na'am. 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 Na'am.
Yake cewa baben manya da khulu qabr al-mar'a, baben wanda zai shiga kabarin mace. Yace an Anasin qala shahidna binta Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam jalisun ala al-qabri, fara'aytu aynayhi tadma'an, فقال هل فيكم من أحد لم يقارف الليلة؟
Na'am.
فقال أبو طلحة أنا. قال فانزل في قبرها. فنزل في قبرها فقبرها. قال ابن مبارك قال فليح أراه يعني الذنب. قال أبو عبد الله ليقترفوا أي ليكتسبوا. Bukhari mai babban littafi a hadisi mai namba 1342 yake cewa daga Anas ya ce na halarci kaga jana'izar 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Alhali manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zaune akan kabarinta. Sai na ga idanuwan shi suna zubar da hawaye. Sai manzon Allah yake cewa akwai wani a cikin ku wanda bai yi laifi ba?
Na'am.
Kaga wannan bai kawo ahalahu ba, kawai wanda bai aikata laifi ba.
Na'am. Wanda bai yi laifi ba.
Faqala Abu Talha, Abu Talha yake cewa ni ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai manzon Allah ya ce ya shiga kabarinta. Wato aikin da ya kamata Khalifa Usman ya yi, sai manzon Allah ya hana shi ya yi sakamakon wani abu da ya aikata, sai ya sa wani ya zama maimakon shi a wannan aiki din.
Na'am.
Faqala Ibn Mubarak yake cewa Fulaiku ya ce arahu ya'ani adh-dhanba, yana nufin fa ina tsammani da zaton cewa yana nufin laifi.
Na'am.
Abu Abdullah sai ya kawo aya Alkur'ani saboda ya ƙarfafa wannan fahimtar da Ibn Mubarak ya faɗa.
Na'am.
Wannan na faɗe shi ne daidai da yadda mai sharhi yake faɗa. Mai sharhi yake cewa ai azunnu muradahu bi qawlihi lam yuqarib ay lam yaktasib dhanba.
Na'am.
Wa atal Bukhari bil mufradati al qur'aniyya li yu'ayyida kalam Ibn al Mubarak.
Na'am.
Me saboda kar wani ya ce judi kai ka bashi wannan ma'anar, la ni ba ni na fa ni kawai na nakalto mi suka faɗa ne.
Na'am.
Mai sharhi yake cewa ma'anar shi ai arahu ya'ani azzamba, ina zaton abin da yake nufi da maganar shi manzon Allah lam yuqarib ai lam yaktasib zamban, lam yaktasib zamban shine wanda bai aikata laifi ba.
Zamba. Na'am. Na'am.
Me yasa Bukhari ya kawo aya Alqur'ani? Saboda ya ƙarfafa maganar Ibn Mubarak.
Na'am.
So wannan kaga abin da ya zo a babban littafi Bukhari. Ku taimaka ku haska muna Aljami'u al-Musnad الصحيح المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه، صحيح البخاري، marubucin littafin Bukhari ne, a ta hakikin Muhammad Zuhair ibn Nasir ne, bugun ɗaukin Najani, bugu na farko shekara ta 1422. Littafin yana da juzi'i 9, juzi'i na biyu, shafi na 91. Abu na farko da malaman nan suka Cece ku ce a kai cewa fa lalle ba Ruqayya ba ce. Saboda in ya zama cewa na Ruqayya ce, wannan akwai buƙatar a nemo dalilin da yake nuna cewa Khalifa Usman bai tafi yaƙin Badar ba.
Yaƙin Badar ba. Na'am.
Saboda wannan yana nuna cewa manzon Allah yana nan ta yi wafati. Wannan abin da ya fara zo musu a ƙwaƙwalwa kenan. Wannan in ya zama cewa akwai iskaliya akan cewa lalle ba rashin lafiyar ta ya tsaye da shi ba, saboda uban tafiya yana nan ta yi wafati, wannan zai zama akwai buƙatar nemo wani dalili. Illa ka wasu malaman za su iya karɓar wannan su ce la, mu bi darura zai iya zuwa yiwuwa rashin lafiya ce da ta yi tsanani, har yanzu yana nan dalilin da yasa bai tafi Badar ba.
Yaƙin Badar.
Wannan kaga wasu za su iya yin wannan bayani din kamar su Annawawi da suka tafi akan cewa lalle fa ba lokacin Badar ta yi wafati ba fa, da su Ibnu Qutayba da suka ce la, Muharram ne.
Sosai.
Saboda haka za su iya cewa la, kawai mu ba muna cewa wai ba da dalilin rashin lafiyar ta yasa jinyar ta ba muna kore cewa wai jinyar ta ya hana Khalifa Usman zuwa yaƙin Badar.
Khalifa Usman.
Wala Allah wannan za a iya taudihi din shi da wannan ma'ana. Illa kawai malaman nan tashin farko sun zaɓi cewa wannan ruwaya ɗin ta Anas ɗan Maliku da take cewa lalle fa Ruqayya ce fa, ba fa kadiyar na Ummu Kulsum bace. Na Ummu Kulsum ku nemo wani bayani na daban ba wannan ba a kanta, amma ba na Ruqayya ba.
Wani bayani daban a kanta. Na'am. Na'am.
Saboda haka malaman nan sai suka yi ƙoƙari tashin farko bari su ja ɗauke kadiya ɗin daga Nana Ruqayya zuwa Nana Ummu Kulsum.
Na'am. Ummu Kulthum. Na'am.
Da wani dalili? Da dalilin isnadin wannan ruwayar yana da matsala? La, da dalilin cewa Hammadu ibn Salama wanda ya shigo a cikin isnadin wahami yayi, kuskure yayi,
Na'am. Na'am. Na'am.
yayi kuskure ne, ya cakuɗa tsakanin Nana Ruqayya da Ummu Kulsum.
Da Ummu Salam. Ummu Kulthum afwan. Na'am. To akramakallahu, ban sani ba ko za mu je hutun kankanin lokaci kafin mu dawo mu ɗora.
La mushkila, ba ma da gaggawa, mun dawo zama muka dawo bayan hutu ma kammala mana.
Na'am. Na'am akramakallah. To masu kallon mu masu daraja, insha Allah ta'ala za mu huta kaɗan kafin mu dawo mu ɗora bahasinmu a inda muka tsaya a cikin wannan shiri namu na fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake zo muku daga gidan TV Alwilaya Hausa. To masu kallon mu masu daraja, sannun mu da sake dawowa a cikin wannan shiri namu na fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a inda muke tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Insha Allah ta'ala za mu dasa inda muka tsaya. Akarmakallahu, bismillah.
To Malam Muhammad, wannan hadisin da muka karanta ya ba malamai, ya sa malamai in sa hatta ibir su motsa gemu tashin farko cewa da gaske ne yanda Hakimu da wani shi suka ruwaita cewa Nana Ruqayya ce ko kula, musamman ma da ya zama Bukhari a Sahihul Bukhari ya kawo cewa kawai 'yar manzon Allah ce, kuma a tarihin shi yana ishara da nuni da cewa Ummu Kulsum ce ba na Ruqayya ba ne.
Na'am. Na'am. ‘Yar manzon Allah. Na'am.
Wannan yana nuna cewa da gaske wannan hadisa din ya auku ne a kan Nana Ruqayya ko a kan Nana Ummu Kulsum.
Na'am. Ummu Kulthum.
Wannan abu na farko.
Na'am.
Abu na biyu shine cewa menene ya auku, tunda dole ya zama cewa akwai wani abu da ya auku wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sa, tare da cewa Khalifa Usman shi yake yafi dacewa, shi yake da haƙƙi din ya shiga kabarin kowace ce, sawa'un na Ruqayya ce ko na Ummu Kulsum ce, wannan ne ba wani bambanci.
Akwai wani abu wanda ya auku guda ɗaya mu'ayyan. Na'am. Ruqayya ko Ummu Kulthum. Na'am malam.
Malaman cewa menene abin da ya auku. So tashin farko malaman nan suka yi inkarin cewa lalle ba na Ruqayya ba ce, kadiya ta auku akan Nana Ummu Kulsum ne.
Na'am. Ummu Kulthum. Na'am.
Wannan malami din ku haska mana yake cewa an Anas qala lamma matat Ruqayya bint Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam la yadkhul al-qabra rajulun qarafa ahlahu falam yadkhul Uthman wa hadha al-hadith khata'un min Hammad ibn Salama لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يشهد دفن رقية ابنته، ولا كان ذلك القول منه في رقية، وإنما كان ذلك القول منه في أم كلثوم.
Alaihi wa sallam.
Wannan malamin yake cewa hadisin da ya zo cewa a lokacin da Nana Ruqayya ta yi wafati, manzon Allah ya ce wanda ya zama cewa ya yi wani laifi ga iyalin shi, to kada ya shiga kabarinta. Wannan ya janyo cewa Khalifa Usman bai samu damar shiga kabarin ba. Sai manzon Allah ya wakilta wani ya shiga kabarin, alhali Khalifa Usman ya fi dacewa. Ya ce wa hadhal hadithu khata'un. Ya ce wannan hadisin kuskure.
Kuskure ne, na'am.
Da wani da khata'un daga ina? Ya ce Hammad ne ya yi kuskure. Ya lakana, ya ce ya ji a bakin Anas, Anas ya ce na Ruqayya, wa illa Anas bai ce Ruqayya ba, kawai ya ce yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Tunda kaga kuma bai ce ba, akwai yiwuwar zai zama ba ita bace ba.
Akwai yiwuwar, kamar yadda kuma zai iya yiwuwa ita ce.
Zai iya yiwuwa kuma ita.
Musamman ma da ya zama Khalifa Usman ya'ya biyu din aka ce ya aura, ya kamata Anas ya faɗi wace ce, alhaqu wal insaf.
Ya ayyana akan wace yake magana.
Wace ce yake magana, ba kawai ya ce yar manzon Allah ba.
Sosai.
Malaman nan suka ce la, ba yar manzon Allah ba, ba Nana Ruqayya yake nufi ba, Nana Ummu Kulsum yake nufi. Me yasa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai halarci binne Nana Ruqayya ba, yana Badar. Wala kana dhalika alqawl minhu fi Ruqayya, wannan zancen bai taso akan maganar Ruqayya ba. Wa inna ma kana dhalika alqawl minhu fi Ummi Kulthum, wannan maganar yayi ta ne akan Nana
Ummu Kulthum.
Wannan kamar yadda na faɗa baya canza komai, alhaku wal insafu. Allahumma illa sai in ƙoƙarin cewa musamman da ya zama wasu suna da tambaya akan cewa da gaske rashin lafiyar ta ya hana shi zuwa Badar. So kaga in aka ɗauke Nana Ruqayya daga nan aka kai Nana Ummu Kulsum, wannan kaga zai zama cewa zancen cewa rashin lafiyar ta ya hana shi, bala Allah zai zama cewa bai fuskanci alamar tambaya da bahasi ba. Wana ina ya zo? Al-isti'abu fi ma'rifatul ashab, marubucin littafin Ibn Abdulbarri ne, wafatinsa shekara ta 463, ta hakikin Ali Muhammad ne, bugun Darul Jil Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1412, wanda ya daidai da 1992 miladiya. Littafi yana da jizi'i 4, jizi'i na 4, shafi na 1841. Malam wannan kaga yana ishara da nuni da cewa wannan qadiyya din ta uku ne akan Nana Ummu Kulthum, ba akan Nana Ruqayya ba.
Na'am.
Illa akwai malaman da suka ce alhaqu wal insafu, bin diddigin al'amurra yana nuna fa tarjihi suka yi bila murajjahin. Me yasa suka rinjaye maganar cewa lalle akan Nana Ummu Kulsum ne ba akan Nana Ruqayya ba? Da dalilin cewa a wasu hadisan ya zo cewa manzon Allah baya nan ta yi wafati. Alhali wannan hadisin na Anas da Maliku da Hakimu ya ruwaita ya sarraha sunanta. Me yasa za su ce Ibnu Hammad ibn Salama ne ya yi kuskure? Ba za su jingina kuskure ga wancan da yake cewa ta yi wafati a lokacin manzon Allah baya nan yana yaƙin Badar ba. Da wani dalili?
Haka shi ma malam akwai ayat tambaya anan, me dalili yasa haka?
Ƙari akan cewa shi kan shi ɓoye sunan, me fa'idar rawi ya ɓoye sunan kawai ya ce ‘yar manzan Allah, alhali ya san cewa Khalifa Usman ya'ya biyu ya aura ba ɗaya ba?
Ƙwarai. Yana da buƙatar ya bayyana.
Wannan yana nuna Da gangan ne, Allahumma illa sai in a ce akwai wata ƙarina da ya faɗa wacce an shafe ta.
Na'am, take nuna haka.
Saboda haka tsammanin cewa Anas dan Maliku ya faɗi sunan ya fi ƙarfi akan kawai ya zo ya ce ‘yar manzan Allah.
Sallallahu.
Saboda da Imam Ali ne, kaga zai iya cewa ‘yar manzan Allah, wani abu ne sananne cewa saboda Imam Ali iya ‘yar manzan Allah ƙwaya ɗaya ya aura. So ba za amma wanda ya auri biyu akwai buƙatar cewa Anas dan Maliku, saboda kar ya haifar da cece kuce, ya bayyana wace ce a wuce gurin.
Ba buƙatar wani ya tunanin cewa wancan ce ko wancan. Ƙwarai. Na'am.
Kamar yadda malam gashi yanzu hadisan ne yadda muke karanta su, wannan suna cewa nan, wannan suna cewa nan, wasu suna cewa Ruqayya, wasu suna cewa Ummu Kulthum.
Kaga alhali shi a hadisan Anas ɗin a iya hannuna gurin da yake kai akan wannan hadisa din, kaga bai ce Ummu Kulsum ba.
Na'am. Bai sai Ummu Kulthum ba. Na'am. Kuma malam akwai tambayar da take zuwa.
Allahumma illa sai in wani, saboda akwai wani malamin da yake cewa la, a wata ruwaya ya ce Ummu Kulsum ne.
Na'am. Na'am. Kwarai. Kuma malam a cikin matanin shi hadisin akwai tambayar da take zuwa misali na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wani bayan ya yi magana da cewa wanda ya san ya yi wa iyalinsa laifi.
Eh, wannan za mu zo yanzu. Tashin farko akwai buƙatar za mu zo kan shi Malam Muhammad.
Yau shi ma kaga akwai wani bahasi akan shi kan shi hadisin da yake abin.
Shi yanzu tashin farko me amfanin haddadewa a nan?
Na'am. Na'am, akramakallah.
Kaga in bai da alaka da Nana Ruqayya, kaga ba buƙatar mu kawo shi a nan, sai mu jira sai mun zo magana Nana Ummu Kulsum.
Ƙwarai.
Kuma ni ba na kawo shi a nan ba ne wai da suna ina so in ce lalle ilalla yana da alaka da Nana Ruqayya, kalla.
Alaƙa da. Na'am.
Ni banda wannan ba ina cewa lalle ilalla haka ba ne, la.
Na'am. La iyaka kuna naƙalto abin da ya zo ne.
Mu muhim kawai abin da ma dama na faɗa ba na kashawa zan yi ba, fa zan nakalto abin da malaman nan suka faɗa, illa gurin da akwai saɓani ya zama na yi ishara, musamman da ya zama ni ban yarda cewa Nana Ruqayya ta yi aure a jahiliya ba.
Na'am malamai. Na'am malam. Na'am. Su masu ƙwarai sosai. Al'umman musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu su ga, na'am, su gani.
Yawa sai su yi bincike. Ban yarda cewa ta yi aure a jahiliya ba, wanda kuma duk wannan bayanin nasu sun rattaba shi ne akan ta yi aure a jahiliya, wanda akwai buƙatar wani bayanin ya suka yi aure ma'akuli wanda hankali zai iya karɓa.
A cikin a jahiliya. Na'am. Na'am.
So saboda haka kada wani Allah wani ya ce Judi yana so ya tabbatar, la, ni kawai nakaltowa nake yi ne saboda ya zama cewa na kammala bahasi.
Ƙwarai. Na'am malam. Na'am, akramakallah.
Akwai malaman da suka yi tafi akan cewa lalle maganar cewa fa akan Nana Ummu Kulsum ya auku ba fa gaskiya ba ne ba, akan Nana Ruqayya ne.
Na'am.
Da wani dalili? Cewa na farko, da wani dalili malaman nan suka zo suna ce mana akan Nana Ummu Kulsum ne? Da dalilin cewa Khalifa Usman kula da jinyar ta ya hana shi zuwa yaƙin Badar.
Badar. Na'am.
Suka ce ita kanta wannan kadiyar fa mu fa muna da shakka a kai.
Na'am. Ta
Me yasa? Saboda Abdurrahman ibn Auf da Ibn Mas'ud da wasunsu da rashin lafiyar shi ya hana shi zuwa Badar.
batun cewa rashin lafiyan ta ne ya hana shi zuwa yaƙin Badar. Na'am.
Suka ce muna da alamar tambaya akan wannan fa.
Na'am.
Saboda Abdurrahman ibn Auf da Ibn Mas'ud da wasunsu sun yi bayanin cewa Khalifa Usman bai halarci Badar ba. Bayanin da nesa ko a kusa ba wani maganar kawo uzurin shi.
Na'am.
Wanda a bisa ka'ida inda yanda malaman nan suke gaya mana dalili manzan Allah ya zaunar da shi kuma har ya zama mai muqamin qaba qausaini aw adana, mai muqamin wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah harama, ya yi halbi da sunan shi, ya kamata waɗannan sahabban a gurin bayanin nan su ambaci wannan falalar.
Walakin Allah. Ƙwarai.
Ko ba su san da zamanta ba.
Tunda falala ce wadda tana da, na'am.
Falala ce malam da ta fi su jifan da suka yi a Badar.
Ƙwarai da gaske.
Saboda wanda ya halbin a maimakon shi ya fi su.
Ƙwarai.
Saboda haka su zo su yi bayanin bai zo a Badar ba, nesa ko a kusa ba wannan bayanin falalar. Wannan yana nuna cewa akwai falauje a cikin naɗi ba.
Akwai wani abu a ƙasa. Ƙwarai da gaske.
Wannan iskalin farko, ni ba na cewa wai abin da suka faɗa daidai ba ne, la la, ni na bijirowa da abin da suka faɗa.
Daidai ne. Na'am.
Wannan bahasi mai alaka da wannan yaushe zan faɗi natijar da na kai gare ta muka zo yaƙin Badar.
Na'am, akramakallah.
So wannan yanzu kawai ni ina maganar karrabo da abin da suka faɗa ne akan Nana Ruqayya, kuma na faɗa ni ba na kashawa zan yi ba in tabbatar ko in kore ba.
Na'am. Na'am.
La, wannan in na zo Badar wannan shine zan tabbatar ko in kore.
Na'am. Illa iyaka. Na'am. Ko ka kore. Na'am, akramakallah.
Me yasa ba za ka tabbatar nan ko ka kore ba? Saboda asalin tubalin da aka gina auren nan ni ban yi imani da shi ba. Shine cewa manzon Allah ya aurar da Nana Ruqayya tana ya shekara 6 a jahiliya.
Na'am.
Ni ban yarda manzon Allah zai yi haka ba.
Na'am.
So akwai buƙatar a zo a yi bayanin auren nan ya Khalifa Usman ya aure ta ba tare da an jingina ma manzon Allah aurar da yar shi tana yar shekara 6 ba, kuma ga kafiri mushriki wanda ba wata lalura ya yi haka.
Ƙwarai.
Allahumma illa sai in za mu so mu ce wallahi wannan Ruqayya ba fa yar manzon Allah ba ce, mu karɓi ra'ayin masu cewa ta yi wafati tun tana ƙaramar yarinya. Wannan kaga zai zama bahasi ya miƙe.
Na'am. Zai shiga wani bahasi daban kuma.
Eh, zai zama cewa ya miƙe. Yanzu muna maganar Ruqayya ce ba na Ruqayya ba. Eh, da gaske tana da kima da daraja ko da kore nan manzon Allah ce, amma dai da sunan unwanin yar manzon Allah ba za zai zama cewa ba za mu tattauna wannan bahasi din ba.
Na'am. 'Yar manzon Allah. Na'am. Na'am, akramakallah.
Wannan mu muna tattauna shi ne albarkacin da unwanin yar manzon Allah.
Da unwanin 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yasa da malaman nan sun kawo na kawo So wannan saboda haka wannan yasa ni ba zan tsaya in naƙasha ba, saboda tubalin asasin matsalib ɗin nan kakaf sun ɗora su ne akan wani abu da ban yi imani da shi ba, wanda ba wani lalura.
Na'am. Na'am akramakallah.
Allahumma illa sai wani zai kawo mana wata sabuwar kira'a da dalilan da suke tabbatarwa, wannan kaga ma'akuli.
Mm. Na'am.
Illa kawai maganar yaƙin Badar, wannan kawai na kawo shi ne, in na zo maganar Badar wannan zan faɗi abin da bincike na ya kai ne ya zuwa gare shi.
Na'am akramakallah.
Suka ce ƙari akan wannan akwai ruwayoyin da suke ishara da nuni da cewa abin da yasa Khalifa Usman bai tafi yaƙin Badar ba fa shine bayi da lafiya fa, ba fa Nana Ruqayya ce ba ta da lafiya ba fa.
Na'am. Na'am. Wani ƙaulin ma daban kenan.
Yana kaulin daban.
Na'am.
Saboda haka suke cewa wannan duka a bahasin waƙi'ar Badar mun yi bayani dalla-dalla mai nuna cewa akwai fa alamar tambaya a wannan zancen. Saboda haka wannan zan jingine shi, mun je Badar na kawo mai suka faɗa da dalilansu da alamar tambayarsu.
Na'am. Na'am akramakallah.
Suka ce abu na biyu mai ƙarfafa cewa lalle akan Nana Ruqayya ce, magana Imamun Nawawi da Ibn Qutayba.
Na'am.
Saboda yaushe za ku ce ba akan Nana Ruqayya ba ce? Saboda kun wafatantar da ita tun manzon Allah yana Badar, wanda Ibn Qutayba da Nawawi ba su yarda da wannan ba. In ya zama cewa a Zulhijja ne ko Muharram, wannan yana nuna manzon Allah yana nan.
Ƙwarai.
Me yasa kuka aje zantukan waɗannan malamai din? Alhali la akalla kowa ya san malamai ne. Kuna da buƙatar wani dalili na rinjaye zancen sauran malaman akan na waɗannan.
Ƙwarai.
Amma ku me yasa kuka ɗauka? Suka ce dalilinmu na farko da yasa muka ɗauka wannan uzurin da kuka kawo muna da alamar tambaya a kai.
Na'am.
Dalili na biyu, suka ce Ibn Sa'ad da wani shi sun ruwaici cewa lokacin da Ruqayya ta yi wafati, mata sun fito suna kuka. Umar Ibn al-Khattab ya shiga dukansu cewa ya za su zo suna aikin da bai kyauta da dacewa ba.
Na'am.
A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wasu ruwayoyin suka ce ya ce ma Umar ya kama bakin shi daga wannan aiki din.
Ya bari.
Me yasa zai zo ya dake su?
Na'am.
Nana Fatima salamullahi alaiha ta zo ta zauna akan kabarin tana kuka, wanda kaga ita a nan gurin ba zai yi Khalifa Umar ya zama ya dake ta ba. Uban tafiya Al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da rigar shi mai albarka yana shafe mana na Fatima salamullahi alaiha hawaye. Suka ce wannan hadisin yana nuna cewa manzon Allah yana nan fa na Ruqayya ta yi wafati ba.
Na'am. Ƙwarai.
Ba fa yanda kuke cewa fa yana Badar ba, la, yana nan fa manzon Allah yana nan ta yi wafati. Ya ce wala Allah wasu za su ce ai malamai sun ba ku amsa. Ya ce sun ba da amsa amma ansa ce da ba ta da fa'ida. Ya ce Waƙidi ya yi radin wannan ruwaya ɗin ta cewa mata sun zo suna kuka a lokacin wafatin Nana Ruqayya, amma Khalifa Umar ya hana su.
Umar ya zo ya dake su. Na'am.
Ya ce da wani dalili Waƙidi ya yi inkarin wannan ruwayar? Ya ce ba daidai ba ce, da dalilin cewa Ruqayya ta yi wafati manzon Allah yana Badar.
Na'am.
Wannan musadara ce, abin da a Hausa muke cewa musadaratul matlub.
Na'am.
Bahasi shine cewa da gaske manzon Allah ya yi wafati
Ko kuma bai yi ba.
da gaske na Ruqayya afwan ta yi wafati manzon Allah yana Badar, ko kuma la, manzon Allah yana nan ta yi wafati. Duka sai suka gina zancen su akan cewa tabbas kada'an wani abu ne tabbatacce ta yi wafati manzon Allah yana Badar. Yace saboda haka fala'allal murad, saboda haka abin nufi a wannan hadisin an zo ana kuka ba fana na Ruqayya bace, sai dai wace ce? Na Ummu Kulsum.
Ummu
Yace ko kuma zai iya yiwuwa bayan manzon Allah ya dawo daga yaƙin Badar ya ga akwai buƙatar ya je kabarin ƴar shi, a wannan lokacin mata suka samu izini da damar su zo su yi kuka, wa illa kafin wannan lokacin suna da izini su yi kuka, la yanzu ko kuma wani ya ce la sun yi kukan amma yanzu kara suka zo su yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka zo suka yi kuka.
Kalla. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wannan amsar da malaman suke bayarwa, suka ce wacce ruwayar da ta wuce, me za su ce mana ruwayar cewa ta yi wafati manzan Allah yana Badar, za su ce mana isnadin ta ya inganta. Wannan ma mai cewa manzan Allah yana nan ta yi wafati ya kana Khalifa Usman shiga kabarin ta, shi ta ma isnadin ta ingantacce ne.
Na'am.
Sannan ƙari akan wannan muna da abubuwa masu taimakon wannan maganar cewa lalle manzan Allah yana nan ba ƙarfi ba.
Na'am.
Me yasa za ku rinjaye Wannan zancen, wancan zancen mai cewa ta yi wafati manzon Allah yana Badar, ku aje wannan mai cewa la, manzon Allah yana nan ta yi wafati. Da wani dalili?
Na'am.
Kuna da buƙatar ku kawo mana dalili mai nuna cewa shine dalilin da yasa kuka rinjaye wannan hadisi akan wancan. In bahasin isnadi ne, wannan ma yana da isnadi mai kyau.
Na'am, tare da cewa ƙwarai, tare da cewa wancan ma magana ta fi ƙarfi da ƙarinin ta ya fi nunawa ya fi ƙarfi.
Haka abin da yake cewa kenan, tare da cewa mun fi ku gaskiya, saboda mu muna da wasu dalilai masu nuna cewa fa manzan Allah yana nan ta yi wafati fa.
Na'am. Ƙwarai. Na'am.
Wanda kuna da buƙatar ku kawo mana dalili. Asasan ma asalin kisar ku na cewa shine abin da ya hana shi zuwa, muna da alamar tambaya akai.
Sosai. Na'am.
So suka ce abu na huɗu shine hadisai ƙarara sun bayyana sunan Nana Ruqayya, kuma waɗanda isnadin su ya inganta. Wannan yasa malaman nan suka kai ya zuwa ga natija cewa lalle lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana nan Nana Ruqayya ta yi wafati, kuma akan ta wannan al'amarin ya auku.
Na'am.
Nana Ummu Kulsum akwai abin da ya auku da kanta, amma ba fa wannan ne da kuke faɗa ba fa.
Wani abu ne daban.
Wani abu ne daban.
Na'am.
So a dunkule yan uwa masu kallon mu, akwai zance guda biyu.
Na'am.
Na farko, malaman sunna akwai ra'ayi mashuhuri mai cewa ta yi wafati a Badar ne. Akwai ra'ayin da su Nawawi da Ibn Qutayba suka tafi cewa lalle wala wannan maganar mashuhuri ba daidai ba ce.
Na'am.
Wannan abu na farko. Abu na biyu, cewa a wafatinta akwai wani abu da ya auku wanda uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi bai ji daɗin aukuwar shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yasa ya hana ma Khalifa Usman shiga cikin kabarinta.
Kabarinta. Na'am.
Wanda malamai mashuhuri a duniyar sunna suka ce la, ba na Ruqayya ba ce, na Ummu Kulsum.
Na'am.
So yanzu za mu kaddara akan cewa na Ruqayya ce, mu faɗi abin da suka faɗa. Sauran bayanai masu zuwa in muka zo kan Nana Ummu Kulsum, za mu kaddara akan cewa Nana Ummu Kulsum ce kamar yadda mashhuri suka faɗa.
Sai ya zama kun bujiro da shi.
Mu ba mu da wani israri cewa lalle ilalla dole ya zama Nana Ruqayya ce ba Nana Ummu Kulsum ce, ba Nana Ruqayya ba.
Ruqayya ba ce ba.
La, mu ba mu da israrin cewa lalle ilalla Nana Ruqayya ce.
Illa iyaka dai tunda Nana Ruqayya ita ce muke magana akai bahasi, ita ce za mu yi magana a kanta.
Yawwa, bahasi kuma akwai hadisin da yake cewa akan ta ne, so a nan za mu yi magana akai.
Na'am.
Mun zo akan mahangan mashhuri, in akwai buƙatar mu ƙara magana kuma za mu sake yin magana.
Na'am. Na'am, akramakallah.
Amma menene ya auku wanda ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana Khalifa Usman shiga kabarin, sawa'un na Ruqayya ce ko na Ummu Kulsum?
Na'am. Ko Nana Ummu Kulthum. Na'am.
Kowace ce hukunci iri ɗaya ne.
Na'am.
Illa kawai ina na Ruqayya ce zai zama yana da alaka da rayuwarta.
Na'am.
Wanda kaga kamar lazimi ya zama cewa abin da sai Ibn Qutayba suka tafi su Nawawi, zama dole manzon Allah yana nan, saboda haka su za su iya karɓar na Ruqayya ce kamar yadda ana saraha ya faɗa na Ruqayya.
Na'am.
Mashhuri za su ce la, na Ummu Kulsum ne. Wannan kaga shi kuma za su jinkirta, illa kawai zaman shi na Ummu Kulsum yana da buƙatar insafi su kawo dalilai masu tabbatar da cewa da gaske ne na Ummu Kulsum cewa, illa zai zama tarjihun ne bila murajjahin.
Nana Ummu Kulthum ce. Na'am.
Balma da ta'abirin waɗancan mun fi su gaskiya. Ina nakalto abin da suka faɗa ne.
Na'am, akramakallah.
Da mu da muka ce na Ruqayya ce saboda muna da ƙarinoni masu nuna lalle manzon Allah yana nan ta yi wafati.
Na'am.
So babu wani dalilin da za ku ɗauki cewa na Ruqayya ce. Dama babban dalilin ku kun kai shi Badar ne.
Ƙwarai.
Mu kuma ba mu yadda yana Badar ba saboda ga ƙarinoni masu nuna lalle yana nan ta yi wafati.
Ƙwarai.
Menene ya auku da ya zama lokaci yana fuskantar mu? Na san na fara za ka ce min lokaci ya ƙare.
Na'am.
Suka ce a dunkule kamar Khalifa Usman bai damu da, bai shagaltu da juyayi da baƙin ciki na rabuwa da ita ba ne, bal bai shagaltu da cewa yanzu yana nuna surukantakar da yake da ita da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta yanke ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yasa sakamakon nisan rashin lafiya, yadda wasu malamai suka ƙara, yasa a daren da ta yi wafati ya kusanci kuyangunshi. Lokacin da ta yi wafati, maimakon ya shagaltu da juyayi da jimami Na cewa 'yar manzan Allah matar shi ta bar duniya, Ya yanzu surukantaka da manzan Allah da shi ta yanke, zai sake samun falalar samun wannan surukantaka din ba zai ƙara samu ba.
Da jimami. Na'am. Na'am. Ba zai ƙara samu ba.
Wannan bina'an akan cewa fa ba aurar da su a kafirai ba, illa mai cewa aurar da su ga kafirai ya daina magana falala. So falala din ta yanke duka, wannan bai kula ba, ya ga cewa akwai buƙatar ya shiga duniya din kusantar bayan shi.
Na'am.
Wannan suka ce wai shine abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga aikin da Khalifa Usman ya yi bai dace ba.
Na'am.
Matar shi ta yi wa fati, maimakon ya shagalta da juyayi, amma ya shagalta da kula bayi. Wannan ya sa wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ga cewa ya kamata ya hana shi abin da yake hakkin shi ne, saboda ya mishi ladabi yadda suka faɗa.
Wasallam. Na'am.
A ƙarshe kamar yadda suka saba, malaman nan suka ce wallahu a'lamu.
Na'am.
Wala
Na'am.
ka ce wallahu a'lam.
Allahu akbar.
Wallah wannan haka suka suranta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Na'am.
Saboda haka laifi ne Khalifa Usman ya yi, amma laifi na halaliya, tunda aikin da ya yi ba haramun ba ne.
Na'am.
Illa kawai ya bar ya kamata ne, illa ya bar ya kamata manzon Allah ya mishi ladabi.
Ƙwarai da gaske. Na'am. To akramakallahu, kamar yadda kuka ce zan ɗan dakatar da ku insha Allah.
Insha Allah zama mai zuwa Malam Muhammad insha Allah.
Lokaci yayi za mu ɗan tafi. To masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan shiri namu mai albarka yana ilmantarwa kuma kuna jin daɗin kasancewa tare da mu daga nan gidan TV Alwilaya Hausa. Za mu je hutun ƙanƙanin lokaci kafin mu dawo mu buɗe layukan waya domin kuma ku ba da gudunmuwarku a cikin wannan shiri na fiyayyen halitta. To masu kallon mu masu daraja, sannunmu da sake dawowa daga hutun ƙanƙanin lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka Alwilaya TV Hausa, a inda muke tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi cikin shirin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala masu kallon mu da sauraron mu, wannan lokaci ne wanda za ku iya bugo waya domin ku ba da gudunmuwarku a cikin wannan shiri mai albarka. Kafin nan insha Allah za mu koma domin mu ɗora a cikin shirin namu. A karmakallahu. Bismillah malam, mun sake waiwayo ku malam.
To Malam Muhammad, kafin masu lokaci su karɓi lokacinsu, na jaddadawa ni ba ina cewa wai da abubuwan nan da malaman nan suka faɗa ba lalle ilalla 100% yanda suka faɗa ya auku ba.
Na'am malam. Na'am. Na'am.
La.
Muna hakaito su ne don mu tabbatar da su ko don mu kore su ba.
Yawa lawa la, musamman na faɗa a wannan maƙda'a ɗin, a wannan ɓangare ɗin, sun gina al'amarin ne akan wani abu da ni ban yi imani da shi ba, saboda manzon Allah da na yi imani da shi ya girmama ya aurar da ya shekara 6 kuma ga kafiri, ba wani lalura na rin haka.
Na'am. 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 Sallallahu. Na'am. Na'am.
Balantana mu zo kan na Ummu Kulsum ya shekara 4.
Na'am.
Wanda ya sa malaman nan suka yi ta yawo cewa lalle ba a tare da su ba.
Ƙwarai. Kuma malam duk wani musulmi kaga ba zai yadda da wannan ba.
Wanda kaga baka san wani aure ba ne. La wallahi malam, don musulmin da ya yarda ya girmama hankalin shi ba hasi ba kan magana Khalifa Usman ko wani abu ba ne. Na faɗa ni ba ina inkarin an yi aure ba fa.
Ƙwarai.
La, maganan ya sun yi aure a jahiliya ne, ni ban yi imani da shi ba. Manzan Allah da na yi imani da shi ba zai yi wannan aikin ba, saboda aiki ne da ba hikima a ciki.
Ƙwarai da gaske. Babu hikima a ciki.
Allahumma illa sai in wani zai zo ya canza mana kwanaki shekarun auren manzan Allah da Nana Khadija ta yanda zai ja shi ya ƙara masu Nana Ruqayya shekaru.
Ƙwarai. Na'am.
Wannan kaga wannan da buƙatar dalili, amma dai tana yar shekara 6 da yar shekara 4 a aura su ga kafiri.
Shekaru, na'am. Kaga wannan sosai. Na'am.
Nana Khadija, Nana Fatima a mahangar su ya barta har ta shekara 18 ba ta yi aure ba. Wani abu ne da akwai alamar tambaya a kai. Me yasa nan zai aurar da yar shekara 6 da yar shekara 4 kuma ga kafirai?
Na'am. Na'am.
Nana Fatima ga mumine suna zuwa neman ta ya hana su har ta kai shekara 18 sannan ya aurar da ita.
Na'am.
Wani abu ne da suna da buƙatar su yi bayani.
Ƙwarai.
Allahumma illa sai in za su yi addinin rufe ido kawai da abin da aka rubuta kai imani, duba lahum wa husnul ma'ab, ni ban yi imani da shi ba. Saboda haka yan uwa masu kallon mu, na faɗa miraran wa tikraran, ni na ƙoƙari ne in kammala bahasin abin da yake da alaka da sana na Ruqayya, abin da malaman nan suka faɗa.
Na'am.
Amma ni ba ina cewa lalle ilalla wai duk abin da suka faɗa haka ba ne, la kalla la alhaqu wal insafu, abubuwan da suka faɗa akwai lauje a cikin nadi.
Haka ba ne ba ko kuma ba haka ba ne ba.
Amma kawai ina so ya zama na ba masu kallon mu kammalallen magana akan Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum da Nana Zainab.
Na'am.
Wannan yasa na haɗa shi guri ɗaya na faɗa abin da suka faɗa.
Na'am akramakallah.
Malam Muhammad, daga cikin malaman da suka yi sharhi ɗin hadisin da muka karanta, Sawa'un akan Nana Ruqayya ne ko akan Nana Ummu Kulthum.
Na'am malam. Na'am.
Akwai Ibnu Battal yake cewa, ko haska mana ibara din shi. قال ابن بطال: أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يحرم عثمان النزول في قبرها، وقد كان أحق الناس بذلك لأنه كان بعلها، وفقد منها علقا لا عوض منه، لأنه حين قال عليه السلام: أيكم لم يقارف الليلة أهله، سكت عثمان ولم يقل أنا، لأنه كان قد كارف ليلة ماتت بعد نسائه، ولم يشغله الهم بالمصيبة وانقطاع سحره من النبي صلى الله عليه وسلم عن المقارفة، فحرم بذلك ما كان حقا له وكان أولى به من أبي طلحة وغيره، وهذا بين في معنى الحديث. ولعل النبي صلى الله عليه وسلم قد كان علم ذلك بالوحي فلم يقل له شيئا، لأنه فعل فعلا حلالا، غير أن المصيبة لن تبلغ منه مبلغا يشغله حتى حرم ما حرم من ذلك بتعريض غير صحيح، والله أعلم. Ibnu Battal yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi nufin ya haramta ma Khalifa Usman sauka.
To shi yana sharhi ne akan wannan hadisin.
yana sharhin Hadisi ɗin. Ya haramta mishi shiga cikin kabarin nata, alhali ya kasance shine wanda ya fi kowane mutum hakki a kanta. Me yasa? Saboda Mijinta ne.
Tunda mijinta ne. Kwarai.
Saboda haka, tare da cewa shine wanda ya fi kowane mutum daga cikin mutane haƙi, amma kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana shi wannan haƙi ɗin. Me yasa? Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, wane ne a wannan daren bai kusanci iyalin shi ba, ko kuma bai yi wa iyalin shi wani aikin da bai kyautu da dacewa ba? Sakata Usman. Usman da manzan Allah ya wannan tambayar sai ya shiru. Walam yaqul ana, bai ce ni ne ba. Me yasa?
Kenan kaga yana nuni kamar da cewa yayi kenan.
Yayi. Me yasa? Saboda a wannan dare din da Nana Ruqayya ko Nana Ummu Kulthum ta yi wafati, ya kusanci wani ba'ali na matan shi. Walam yashghalhu hammu bil musiba, bai shagaltu da musiba din ba. Bai shagaltu da cewa da juyayen cewa surukantaka shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam za ta hana shi wannan ba. Kawai sai ya shiga harkar a warware buƙatar shi ta ɗan adamtaka wacce kowane mutum yana da ita. Kawai sai ya kau da kai da damuwa da abin da ya auku ɗin.
Na'am, kuma malam, kaga a nan wajen ya kamata idan mun sallama din misali cewa ita 'yan manzon Allah ce, matarsa ce, bisa abin da ya faru manzilar ta na kasantuwar ta 'yan manzon Allah, ai kaga bai kamata ya zama an samu wani yanayi ba wanda ta rasu bayan wafatinta ba tare da wani ɗaukar lokaci ba kawai ya faɗa wa iyalin shi haka misali, in mun sallama.
Wallahi shi wannan mu bar ma 'yan uwa mata hukunci.
Na'am, akramakallah.
Ko da ba 'yar manzon Allah ba ce, a ce mace ta sawwara, ba bahasin kishi ba ne, mata za su fi gane me nake cewa.
Kuma musamman ita da ake jingina mai falala da ita. Kaga malam ai
Ko da duk mu cire falala, Malam Muhammad, mu ce matar mutunci da suka yi zaman mutunci da ita, zaman Allah da Annabi, ta rasu, yana da mata huɗu, kawai ya manta da shagulgulan juyayin wafatinta, ya tafi zuwa harakokin shi da sauran mata. Don Allah don Annabi, mata, kowace mace ta sauko kanta akan ita ce wannan Nana Ruqayya ko ita ce Nana Ummu Kulsum, ya za ta kalli wannan kadiya din?
Ita ce wannan. Gaskiya abun babba ne, malam.
Da kuma bai shagaltu da wannan musibar ba, da kuma surukantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba, ya tafi zuwa mu'amalar shi da sauran mata.
Alaihi wa sallam. Na'am. Na'am.
Fa haruma bidhalika ma kana haqqan lahu. Wannan yasa abin da yake hakkin shi ne aka haramta mishi.
Na'am.
Wannan yana nuna a mahangar manzon Allah wannan daidai ne?
Ba daidai ba ne ba. Na'am.
Wa kana aula bihi min Abi Talha wa ghairihi. Shi yafi dacewa akan Abi Talha da wani shi.
Ƙwarai.
Me yasa manzon Allah zai je ya nemo wani?
Na'am. Tunda shi Abi Talha ɗin ma malam misali za a duba a ga to wane ne shi dangane da iyalin nashi misali har da manzon Allah zai ce ya zo. Kaga wani la'alla wani ajnabi ne daban wanda yake ba kamata ba.
Wa hadha bayyinun fi ma'ana al-hadis.
Na'am.
Yace wannan dai ba kuskure ma muke so mu yi ma hadisin ba, wannan a ƙarare yake, a bayyane yake fa a wannan hadisin fa.
Ƙwarai.
Duk wanda za a baiwa wannan hadisin a ce ya hukunci kai tsaye zai yi hukunci ba tare da wani abu ba, saboda wani abu ne da yake a menene, a bayyane.
Na'am.
Wala allan nabiyya, to wani zai ce ya akai manzon Allah ya sani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce zai iya yiwa manzon Allah ya gano haka ta hanyar wahayi fa. Kaga wannan yana ƙara ma ɗini menene billah, cewa wani abu ne da Allah yana da buƙatar ya gaya ma manzon Allah ta hanyar wahayi ga abin da ya auku, saboda haka kar ka bari ya shiga.
Na'am. Na'am. Sabida munin abun misali.
Wannan kaga yana nuna misdaki ne na wa ma yantiqu anil in huwa illa wahyun yuha.
Na'am. Hawa. Wahayin yuha. Na'am.
Falam yaqul lahu shay'an, amma manzon Allah bai yi mishi magana ba. Me yasa? La'annahu fa'ala fi'lan halalan, saboda aikin da yayi aiki ne na menene? Na halal.
Halal. Na'am.
Tunda haramun ne ya kusanci iyalin shi, haramun ne ana cikin wannan yanayin ya kusanci iyalin shi.
Ba haramun ba ne ba.
A'a.
Ba haramun ba ne. Na'am.
Ghaira anna al-musibata lan tablugh minhu mablagan yashghaluhu. Amma me yasa manzon Allah ya ladabtar da shi?
Na'am.
Musibar da ta same shi ta rabuwa da iyalin shi bata iya shagaltar da shi ba. Da tsaya yayi juyayi, yayi ma wannan ɓoye Allah kara cewa mace ce da muka yi zaman mutunci da ita, muka yi zaman soyayya da ita, gashi ta rasu, amma a wannan ranar ba zan iya yi mata karar kwana ɗaya ba.
Wanda zai sa na'am. Ƙwarai. Wannan ya hana shi na'am. Ƙwarai. Wannan ya hana shi kusanta iyalinsa.
A kusanta iyalin shi.
Na'am.
Wanda kaga mantiki na soyayya yana nuna cewa irin wannan abin ma ya zo ma mutum a ƙwaƙwalwa, a irin matar da ya rayu da ita rayuwar soyayya, kaga bata taso ba.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce wannan ne ya sa bai shagaltu, wannan ya sa manzon Allah ya kasa tahammuli, ya haramta mishi hatta hurima ma hurima min zalika.
Na'am.
Manzon Allah ya haramta mishi abin da yake hakkin shi ne. Bi ta'aridin, manzon Allah ya yi suka aikin shi ne ghairi tasrihin, amma manzon Allah bai fito ƙarara ya ce ga abin da ka yi a ciki ba. Ya ƙara da menene abin da suka saba, wallahu a'lam.
Na'am.
Allah ne masani. Haka. Ya ƙara da cewa wallahu a'lam.
Na'am.
Wannan a ina ya zo? Ar-Rawd al-Anf fi sharh siratin nabawiyya ibn Hisham, marubucin littafin Suhaili ne, wati ta shekara 581, ta hakikin Umar Abdulsalam Assalami ne, bugu Daru Ihya Turath al-Arabi ne, Beirut, bugu na farko shekara ta 1421, wanda ya daidai da shekara ta 2000.
2000. Na'am.
Littafin yana da juzi'i 7, juzi'i na 5, shafi na 227.
Na'am. 227. Na'am.
Wannan kaga abin da wannan malamin mai sharhi ya faɗa.
Na'am malam.
Malami mai sharhi na biyu wanda ya faɗi maganar da tana ƙarfafa wannan a sharhi ɗin Ibn Hajar al-Asqalani, yake cewa qawluhu lam yuqarib, yana ƙarin bayani akai.
Na'am.
Yake cewa wa hukiya an Ibn Habib anna sirra fi ithari Abi Talha ala Uthmana anna Uthmana kana qad jama'a ba'da jawarihi fi tilka al-layla فتلطف صلى الله عليه وسلم في منعه من النزول في قبر زوجته بغير تسريح. Yake cewa Ibn Habib ya faɗa sirrin da yasa aka fifita Abi Talha akan Uthman shine Usman a wannan dare ɗin ya kusanci wani ba'ali na kuyangun shi ne.
Na'am.
Wannan sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sa hikima gurin hana shi shiga kabarin matar shi ba tare da ya bayyana ba.
Na'am.
Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi baya so kai tsaye ya fito ya ce mai ga aikin da ka yi, saboda haka ba za ka shiga kabarin ba.
Na'am.
Kawai sai ya ce wane ne wanda bai yi irin wannan aikin ba?
Na'am. Na'am.
Kaga shi tun da ya san ya yi, kawai sai ya yi shiru.
Zai sai ya shiru. Na'am.
Saboda haka Abu Talha ya ce shi bai yi irin wannan aikin ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ba shi dama ya shiga kabar.
Wasallam. Na'am.
Wannan magana ɗin a ina ta zo? Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari ne, a haska muna littafin. Ibn Hajar al-Asqalani ne, Darul Ma'arifa, Beirut, shekara ta 1379. Littafin yana da jizi'i 13 ne, jizi'i na 3, shafi na 159. Wannan kaga iya sharhin da muka wadatu da iya wannan sharhin da waɗannan malaman suka kawo na wannan bayani ɗin, za mu ga cewa ga fuskar da suka kalli al'amarin, wanda kuma alhaq wal insafu wannan bayani ɗin baya warware matsala.
Na'am malam. Ƙwarai.
Alhaq wal insaf. Wannan yasa akwai
Da bayanin baya fitar da cewa ya tabbatar da cewa Ummul Kulthum ce ko kuma Nana Ruqayya ne, duka bai warwarewa.
la shi ba ma wannan ba, Malam Muhammad, cewa da wannan surar da suka faɗa, in muka yi la'akari da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutum ne da an san shi da sitirta al'amarin muminai, baya fallasa su.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mai sitirta al'amarin muminai.
Muminai ne.
Na'am.
Yana kau da kai da aibobin muminai.
Na'am.
An hane shi ya yi shiga shigula da tajassusi a cikin al'amarin mutane.
Na'am.
Wannan kuma duk wani abu ne da Alƙur'ani ya faɗa.
Ƙwarai da gaske.
An hane shi ya yi shiga shigula da tajassusi a cikin gidajen mutane. Abinda mutane suka yi ɓoye bai buƙatar ya zo a fili ya bayyana shi.
Wannan nasu ne tsakaninsu da Allah.
Dan Allah dan annabi, me yasa manzon Allah a nan, in dai wannan laifin da malaman nan suka faɗa shi ne abin da ya auku, me yasa manzon Allah zai zo ya saba ma ɗabi'ar shi da kyawawan ɗabi'un shi da aka san da shi, wa innaka la ala khuluqin azim?
Na'am. Na'am. To, malam mun samu telefon guda ɗaya.
To insha Allah.
Na'am. To, zahiri kamar ta katse kenan. Insha Allah.
Dan Allah dan annabi, in ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan manzon Allah mu da muka sani muka yi imani da shi, wa innaka la ala khuluqin azim, wanda aka san shi da suturta aibin mutane, wanda aka san shi da cewa Allah ya hana shi tajassusi a al'amarin mutane da suka ya ɓoye, me yasa a wannan gurin zai fita daga wannan ɗabi'ar da aka san shi?
Na'am. Kulkin azim. Na'am. Rahmatan lil alamin. Na'am. Malam muna da telefon. Na'am, afwan malam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam mai gabatarwa, barka da haka.
Yau barkan ku dai da wannan lokaci. Barkan ku da shigowa wannan zaure mai albarka.
To alhamdulillah, kamar kullum Kabiru ana haka.
To Malam Kabiru, barkan ku da warhaka.
Malam Kabiru, barka da warhaka.
A gwani na jarumi na sai Yusuf Bibi gidan hujja, barka da haka.
Barka ka dai Malam Kabiru, na godiya ƙwarai.
Yau a matakin farko yau dai ba zan yi dogon a bayani ba, kawai ina mai cewa a hazama Allahu ujurana wa ujuraku.
Na'am.
To Allah ya girmama ladan mu gabaki ɗaya.
Ilahi wa rabbi wa sayyidi wa la. Da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai Malam Kabiru, Allah saka da alkhairi.
Na'am Malam Kabiru, muna godiya.
Gode ƙwarai.
Insha Allah.
Na'am.
To Malam Muhammad, mu asasin tambayar mu, ya za a yi mai muƙamin wa innaka la ala khuluqin azim,
Na'am akramakallah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
kuma an hana shi ya tajassusi, ba shi ba, ba wani mumini da ya halatta ya shiga gidajen mutane ya fito da abubuwan da suka yi ɓoye a bainar jama'a. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi za su ce yayi haka?
Na'am. Na'am.
Wa innaka la ala khuluqin azim, ya za a yi haka? Musamman ma suna sun na farko wani abu ne da yana da alaka da iyalin shi da ba wanda ya san yayi fa, amma ya zo baina a tsakanin sahabbai Da wannan usulubin ko da manzon Allah bai zo ya ce yayi wani laifi ba, kamar yadda mai sharhin farko ya faɗa a bayyane yake a wannan hadisin, dole wani abu ya auku aka hana shi.
Na'am. Na'am. Ƙwarai. Na'am, akramakallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Muhammad.
Na'am, barkanku da warhaka.
Alhaji Abu, barka da warhaka.
Alhamdulillah, kana tare da Alhaji Abu Talatan Mafara Zamfara.
To Alhaji Abu, barkanku da wannan lokaci.
Alhamdulillah, ina gaishe ka da babban bako Malam Muhammad Yusuf Judi.
Muna amsawa ƙwarai da gaske.
Na godiya ƙwarai Alhaji, Allah saka da alkhairi.
Na'am, dan ƙarin bayani ke so malam zai zo na hadisi da ji wani malami dan uwan Ahlus sunna ya karanta haka.
Na'am malam.
Kamar faɗar manzon Allah alaihi salatu wasallam na gane da Imam cewa la yuhibbu illa mu'minin wa la yubghiduka illa munafiqun, man ahabbaka faqad ahabbani, man ahabbani faqad ahabba Allah. To sai na ji ya juye jamirin na mafuradi ya mai sai na jam'u taksir haka cewa da sahabbai yake cewa ba mai son su sai mumini, ba mai kin su sai munafiki, wanda ya so su ya so shi, wanda ya ki shi ya so shi ya so Allah. To mala hadisin akwai shi, kuma in akwai shi ne in ganta shi haka mana?
To insha Allah. Insha Allah Alhaji, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Wallahi mana sai na ji ya juye jamir maimakon mufradi sai na jami'ai sai jam'u taksir haka, shine yake son ji malam hadisin akwai shi ne ko kuwa babu shi haka?
Ko kuma dai kwaskwarima akai kenan. Na'am.
Ai shi ne wallahi malam abin kai na ya daure ya tsawon mu ne alis na mun gina karanta hadisi tun lokacin da yake son in ma malam tambaya dangane da hadisi na sai dai na samu dama.
Na'am.
To Alhaji, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
Ya ina godiya malam. Na'am, Allah saka da alheri malam. Ya ina gode malam. Allah saka da alheri.
To akramakallahu, ban sani ba ko za ku amsa tambaya Alhaji da yayi yanzu ko kuma shirin za ku karkare shi dai da wani abu sakamakon lokaci kusan yayi tun ɗazu ake cewa lokaci yayi.
To malam, shi abin da yake da alaka da shi, idan tunda zaka ga wani lokaci sukan kawo magana ansaru, akan ansar an faɗi wani abu mai kama da irin wannan.
Na'am. Na'am. Na'am.
So idan kaga yana magana ansaru ne wannan, kaga za a iya cewa akwai malaman da suke cewa akwai mai kama da irin wannan.
Ƙwarai.
Amma in yana magana da cikar sahabbai ne, gaskiya ni ban san da zaman shi ba.
Na'am malam.
Illa shi ma na ansaru din alhaqqu wal insafu kirkirar Banu Umayya ce, saboda duk wata falala ta Ali alaihi salam sai da suka sa aka kirkiri irinta. Wa illa muƙami ne da bayan da za a yi mutumin da ba ma'asumi ba, ba ma'al qur'ani yake ba, qur'ani yana tare da shi, ba ma'al haqqi yake ba, haƙƙu gaskiya tana tare da shi.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah ya faɗi wannan, saboda wannan yana nuna in ka so shi, in ka ƙi shi ko da da dalili, to yana nuna mutum menene?
Na'am.
Munafiki ne.
Ya ɓata kenan. Na'am.
Mutum ne ya yi ba daidai ba sai ka ƙi shi saboda ya yi ba daidai ba. Wannan yana nuna haka kuma Allah ya mai da mutum munafiki. Wannan wani abu ne da manzon Allah ba zai iya faɗa ba. Amma me yasa ya faɗa akan Ali?
Ƙwarai.
Saboda Ali ba zai yi ba daidai ba. Ali ma alquran ne, wal qur'anu ma Ali ne, Ali ma alhaq ne, wal haqqu ma Ali ne.
Wal Qur'an ma. Na'am. To akramakallah.
So wannan a dunkule a taƙaice malam insha Allah.
Na'am, akramakallah. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani. To masu kallon mu masu girma, lokaci ya yi mana halinsa, an ne za mu dakata. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, a madadin gidan TV Alwilaya Hausa, ni Muhammad Dauda nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.